والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, buwaye gagara misali, wadda ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Bulama da ke nan unguwar Ciranci, ƙaramar hukumar Kumbotso a cikin birnin Kano, a ƙarƙashin majalisin tafsirin Alkur'ani mai girma wanda ɗan uwa Fadilatu Sheikh Saifullahi Adam Sudani yake gabatarwa a kowace ranar Litinin a irin wannan lokaci. Muna addu'a wannan majalisi Allah ya sanya albarka cikinsa. Malam da yake gwagwarmayar gabatar da wannan majalisi, Allah maɗaukakin sarki ya ja a cikin kwanansa, ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa ƙwazo da jajircewa. Allah maɗaukakin sarki, yadda muke haɗuwa a nan, ka haɗa mu a Darussalami, gidan aminci. Abin da yake gudana, Allah ta'ala ya sa a mizanin kyawawan ayyukansa da naku baki ɗaya. A duk abin da ya kamata a ce, ni dai dama na kawo ziyara ce ta a ga fuskokin juna, a sada zumuncin juna, a gaisa da juna, kuma ƙatta haƙƙa kalgarat, buƙata ta riga ta biya. Saboda haka ko iya nan na sauka, na riga na yi abin da na riga na gabatar da abin da dama shi ke tafa da ni. Kuma na so a ce na riski majalisin gaskiya tun daga farkonsa, to amma kasancewar ina ɗan nesa, duk da ba nesa sosai ba, sai lokaci ya shammace ni, ban yi aune ba sai na ga mafi yawan lokacin ya tafi. Amma na so a ce da ni aka fara gabatar da wannan majalisi, na saurara daga abin da aka fassara na ayoyin Alkur'ani mai girma. Amma wa ma sha'una illa an yasha Allah. Na riski bayanai ƙarshe da malam ya gabatar da su, waɗanda ya yi gwalagwalan kalmomi ƙwarai da gaske, wanda ya kamata a kiyaye su, a ji su da kunne na basira, kunne na kiyayewa. Muna roƙon Allah ya amfanar da mu da waɗannan kalmomi da malam ya jiyar da mu, musamman abubuwan da ake cikinsu a wannan mako da muke ciki, abubuwan da suka faru, wanda a cikinsu akwai darussa masu yawa ƙwarai da gaske wanda ya kamata a lura da su ƙwarai da gaske. Kamar yadda aka sani, wato akwai jihohi da yawa waɗanda suke cikin yanayi na rashin tabbas, wanda ba a san hakikanin makomarsu ba, wanda Kano tana daga ciki. Amma kasancewar Kano ita ce wato cibiya ta arewacin Najeriya gaba ɗaya, to wannan ya sa kusan wato wai in wato me ake cewa, wato a kanan sai ta ɗau hankali, sai zama kamar babu ko ina sai ita. Amma kamar yadda aka sani, akwai jihar Zamfara tana cikin sahun waɗannan jihohi, akwai Adamawa, akwai jihar Bauchi, akwai jihar Filato, duka suna cikin, suna wannan ƙadamin. To amma Kano, kasancewar ta zama ita ce uwa maba da mama, ta zama cibiya, dukkanmu nan Kano jihar mu ce. A yanzu in kana arewacin Najeriya, Kano shi ita am abaita jihar ka ce. Saboda haka dukkanmu muna son Kano, muna kishin Kano, muna alfahari da Kano. Saboda haka ƙadiyar Kano ita ce a gabanmu, kuma ita muke yawan tattaunawa a koda yaushe. Kuma dukkan mai hankali a arewacin Najeriya to yana duba makomar Kano, domin fa duk wanda wuri ya ƙure masa inda yake fa, idan fa ya bazama da gudu, Kano yake yowa. Yanzu Kano da kake gani, Najeriya ce gaba ɗaya ta dunkule a cikin Kano. Saboda haka duk abin da ya tarwatsa Kano, to ya tarwatsa Najeriya. Kowa akwai shi a Kano. Yanzu ku duba lokacin da rigingimun arewa maso gabas suke faruwa, duk wanda kansa ya yi zafi to ba da inda zai fara yin birki sai Kano. Da rigingimun arewa maso yamma suka zo suka ɓarke, duk wanda Ya ebo gudu, ina yake tsayawa? Ba yanda zai nufo sai Kano. Shi yasa sai Kano ta zama shakundum. Saboda haka kowa akwai shi a cikinta. Duk abin da ya taɓa Kano to ya taɓa Najeriya gaba ɗayanta, musamman arewacin Najeriya. Duk abin da ya taɓa Kano to ya taɓa ta, domin Kano ita ce zuciyar arewacin Najeriya. Saboda haka dukkan masu hankali, masu addini, masu tunanin makomarsu da makomar al'ummarsu sun damu da ƙadiyyar Kano, suna kuma addu'a duk abin da shi ne ya fi alheri Allah ya tabbatar da shi. Mu dai babban garadinmu Kano ta zauna lafiya, domin zaman Kano lafiya shine zaman arewacin Najeriya lafiya. Kuma dukkan masana sun yi ittifaki, idan wani abu ya zo ya fasa Kano, to duk Afirka ba inda za su iya ɗaukan Kano, ba waɗanda suka shirya masaukin da za su iya saukar mutanen Kano saboda yawansu. Saboda haka muna addu'a Allah ya kawo wannan abun cikin sauƙi. Duk abin da yake shine alheri Allah ya tabbatar da shi. Wallahi ba mu taɓa yin ƙasa a gwiwa daidai da sakan ɗaya na addu'o'inmu ba. Muna addu'a Allah ya zaunar da Najeriya lafiya, ya zaunar da arewacin Najeriya lafiya, ya zaunar da jihar Kano lafiya. Duk abin da zai bayu ga tashin tashina ko rigingimu a wannan gari mai albarka, Allah ya kawar da shi. Saboda haka wannan abin ni na ɗauke shi isa ce da buwaya kawai irin ta Ubangiji, kuma don Allah ya tabbatar da shi ne malikul mulki da ya ce tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Domin duk abin da yake tunanin mutane daban, abin da kuma ya zo ya wanzu daban. Duk abin da babu wani wanda ya taɓa tawakkuin wannan abin da ya faru shi zai faru. An ba da gari, an sallama, amma a cikin haka kuma ana tunanin me zai je ya dawo. Amma kaga da Allah ya tashi sai ya yi ikonsa, gashi abun ya wuce kamar ba a yi shi ba. Muna roƙon Allah ya sa alkhairi ya biyo bayansa. Waɗannan addu'o'in da malam ya ta yi, Allah Maɗaukakin sarki ya amshe su, Allah ya karɓe su. Kuma kamar yadda na ce, akwai darussa masu tarin yawa, amma babba daga ciki shine Allah shine ya fa'alu ma ya sha, shine ya fa'alu ma yurid. Abin da ya ga dama kawai shi ke faruwa. Kuma wannan zai sa ɗan adam koyaya mahma akaza min asbab fala tagurruhu asbabu. Wato wannan zai sa ɗan adam ko waɗanne irin sabbuba ya riƙe, to annan sabbuban nasa da ya riƙe ba za su ruɗe shi ba, domin a cikin sakan ɗaya Allah yana iya yin ikonsa, Allah yana iya zartar da lamarinsa. To saboda haka, wato ko shakka babu, mu babban abin da yake gabanmu shine batun zaman lafiya. Na san za ku ji malam yana yawan yin ta'aliki akan abin da ya shafi zaman lafiya. Dukkanmu mun ɗaukar wa kanmu wannan gwagwarmayar. Babu abin da yake gabanmu illa Najeriya ta zauna lafiya. Kun ga yanzu wannan zaman da ake, kowa hankalinsa a kwance ya zo ya saurari tafsirin ayoyin Allah. Wallahi in ba zaman lafiya ba zai yiwu ba. Ba abin da yake yiwuwa a duniya sai da zaman lafiya. Ita wannan siyasar da ake ta wannan rigingimun a kanta, zaman lafiya ne ya jawo. In ba zaman lafiya, ayan ana ta kai ba a ta kaya. Saboda haka zaman lafiya shine asas. Waɗannan manufofin guda shida manya-manya wanda dukkan addinai da shari'o'i suka zo don tabbatar da su: manufa ta addini, tsare addini, tsare rai, tsare dukiya, tsare hankali, tsare wato mutunci. Waɗannan manya-manyan manufofin wanda dukkan addinai gaba ɗaya, da kuma na shida, annasul wa zurriya, tsare nasaba da zurriya. Dukkan addinai sun haɗu akan kare waɗannan wanda su ake cewa almaqasidu sit. Waɗannan dukkan masana sun haɗu akan ba wanda yake yiwuwa a cikinsu in babu zaman lafiya. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salam da zai addu'a a garin Makka, abin da ya fara da shi shine rabbi ja'al hazal balada amina, ij'al haza baladan amina. A wata aya sai ya fara da cewa Allah ka sanya wannan garin ya zanto amincacce, gari ne na zaman lafiya, domin komai addini yana faruwa ne, yana samuwa ne in an samu zaman lafiya. Shi yasa idan aka shiga cikin zaman ɗarɗar da rashin tabbas, sai ka ga makarantu an kulle su, kasuwanni an kulle su, komai ya lalace. Komin tulin arzikinka da wadatarka, in ba zaman lafiya ba da rana. Yanzu da za ka kama akuya ka ɗaure ta, Ka kawo mata dukkan nau'in ciyayi da take buƙata da dusa da harawa, ka ajiye mata, sai ka kawo kura ka ɗaure a gefenta. To billahi azimi ta dinga zawayi kenan, haka za ta mutu. Ganin wannan kurar kawai ta shiga rashin zaman lafiya, ba ta da tabbas. To haka ɗan adam ko da me ka kewaye shi, ba da zaman lafiya yana cikin masifa. Shi yasa Allah ya ta gorantawa al'ummomi wato batun zaman lafiyar na. Allah yake gaya wa Qurayshawa: allazi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawli awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi samaratu kulli shay rizqan min ladunna walakinna aksarahum la ya'lamun. To wannan gori Allah yake yi ma mutanen Makka akan zaman lafiya da ya azurta su da shi. Sannan haka mutanen Saba, Allah ya ce waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahira wa qaddarna fiha as-sayr siru fiha layali wa ayyaman aminin. Kaga Allah yake musu gorin zaman lafiya da ya ba su. Babu kwanciyar hankali ka tashi daga Kano zaka tafi Wudil, ko zaka je Shuwarin, ko ka tashi daga Kano zaka je ka Zaria, ko zaka je Kaduna, ko zaka je Abuja. Ka tashi daga Kano zaka je Daura, ka tafi hankalinka a kwance. A duniya ba ni'imar da tafi wannan. Ku riƙa tafiye-tafiyen ku cikin kwanciyar hankali. Ka tashi daga anguwan nan ka tafi anguwar can, ko mun dare baka fargaba, baka taraddadi. Wallahi babu daɗin da yafi wannan, babu ni'imar da tafi wannan. To haka Allah yake gorantawa mutanen Saba, kuna kai komanku cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali. Wannan ni'ima ce mai girma. To mu babu abin da muke kishi sama da wannan. Shi yasa muka ɗaukar wa kanmu bayanai akan wannan zaman lafiyan nan, yana gaba da komai a wajenmu. Na san dukkan ku ba ku buƙatar dogon sharhi akan matsayar malam kafin a yi zaɓe, menene ra'ayinsa, menene tunaninsa. Mu ma duk wanda yake bibiyar mu, yake kallon darussan mu ko yake cin karo da su, ya san mecece matsayar mu. Amma kuma za ka yi mamaki inda za ka gane mauƙif na masu addini, malamai masu wa'azi da karantarwa, ba irin na 'yan siyasa ba ne. Domin in ɗan siyasa ne yake da irin wannan mauƙif ɗin, shi a ra'ayinsa yana ganin wane shi ya fi cancanta. To idan ya zama ba wanda yake zaɓinsa ba ne ya samu, to ya dinga kutun gwila kenan. Fatarsa a samu mai fasha, abubuwa su lalace don ya samu bakin magana, ya ce to ba ga irin ta ba. To ba matsayar malamai ba haka take ba. Idan malami ya ce A shine zaɓinsa, sai Allah ya kaddara B ne ya samu, to da zai bi baya da addu'a ta alkhairi, ya ce wannan B ɗin Allah ya sa ya zama shine alheri, kuma duk wata shawara ta gari zai bashi, kuma duk wata addu'a ta ƙwarai zai masa. Wanda wannan yake nuna matsayar malamai ta sha bamban da irin ta 'yan siyasa. Su kuma 'yan siyasa wato suna da abin da suke kira adawa. Saboda haka idan abin da yake zaɓinsa ba shi ya yi nasara ba, ya faɗi, to shikenan kuma sai ya ce wai zai yi adawa. Adawar shine in an yi fari ya kama wannan farin sai ya mai da shi baki, in an yi mai kyau ya ce mummuna ne, idan miƙaƙƙe ne ya yi ƙoƙarin karkata shi. To ba haka malamai suke ba. Ko da suna da abin da yake shine zaɓinsu, amma wannan zaɓin nasu ba shine ya kai ga nasara ba, wanda Allah ya ba wa nasara suna tare da shi, sai su masa addu'a, su fatar Allah ya riƙa masa, su masa fatar alkhairi. A ƙarƙashin wannan mabda'in muke irin waɗannan addu'o'i da fatar alheri wa ƙasa ta zauna lafiya. Idan ƙasa ta zauna lafiya, ribar su wane ne? Wane ne zai ɗau credit ɗin? Ba masu mulki ba ne za su ɗau credit ɗin, ba su za a yabawa ba. Amma kaga malamai su suke addu'a, su suke roƙon jama'a su yi addu'a, su suke yi musu fatar alkhairi, su suke fahimtar da jama'a girman ni'imar zaman lafiya. To wannan wato duka abin da ya kamata ya nusar da mu shine wato matsaya ta masu karantar da addini ba matsaya ce irin ta 'yan siyasa ba. Kuma masu karantar da addini da faɗi tashin wa'azi da gwagwarmaya, wallahi su ne masu kishin ƙasa bidarajatil ula. A matakin farko su suka fi kowa kishin ƙasa, su suka fi kowa kishin al'umma, wanda ya kamata ita ma al'umma ta riƙa kishinsu kuma ta riƙa musu zaton alkhairi. Lokacin da suka ɗau wata matsaya suna ga ra'ayinsu kaza ne, a kyautata musu zato. Su 'yan adam ne, yukhti'una wa yusibun, suna iya yin daidai, suna iya kuskurewa. In suka kuskure, ba kuskuren ne manufarsu ba, a'a, manufarsu shine daidai, amma sai kuma wato a matsayinsu na 'yan adam ajizai suka kuskure. Saboda haka sai a kyautata musu zato, wato a yi musu addu'a ta alkhairi, a yi musu fatar alheri, ba a duka musu muguwar fassara ba. Yau al'ummarmu yana cikin abin da aka jarrabe ta shine muna na zato wa masu karantar da ita.
Da zaran malami ya ɗau wata matsaya, shikenan wani yana can gefe, bai san hawa ba, bai san sauka ba, bai san menene dalilansa ba, bai ma tsaya ya saurare ya ce ai malaman nan kaza kaza, ya masa muguwar fassara, ko ya ce kuɗi ne, ai kwangila suka ɗauko, ai kaza ba kaza ba, ai menene menene. Sai kaga ana ta musu muguwar a fassara. Mu ɗin nan idan aka saki bidiyo clip ɗinmu sau da dama haka a wasu shafuka, muna bi mu ga me mutane suke cewa, sai kaga ana ta maganganu na abin nan wanda duk ba ra'ayinsa ba ne. Haka zai yi tsalle itumu a ƙasa ina zage-zage, ai kaza kaza, malaman nan kaza kaza ne. Wani ma kaga ya kwaso ashar saboda kawai wai malami ya bayyana ra'ayinsa. To babu inda ake irin wannan hauragiyar da irin wannan karan tsayen in ba a irin ƙasa ta Najeriya ba. Da wuya kaga inda ake haka, babu kyautata zato. Kuma ina faɗa a wata matsaya a wani majalisi wata ran nake cewa da yawa waɗanda yau suke zagin mu, suke ganin ba mu yi daidai ba saboda mun ɗauki matsaya mun goyi bayan wani, muna ganin shi ya kamata mutanen yankinmu na arewacin Najeriya su marawa baya, waɗanda suke zagin mu ɗin nan za su ji kunya nan gaba, domin mu ba wani mutum ne bi zatihi muke bi ba. A'a, yaya mauƙib ya juyo kawai mu a wannan muke tafiya. Maslaha kawai mu ita muke dubawa, menene makomar ƙasar mu da al'ummar mu, shine abin da yake gaban mu. Saboda haka suna ganin ba mu goyi bayan gwaninsu ba, suna zagin mu. To a iya juyin juya hali kuma a waye gari a wata matsayar kuma da gwanin nasu muke tare, kuma sun gama kaɗe mana mutunci, kuma sun gama ce mana 'yan kwangila. To a lokacin kuma me za su gaya mana? Duk da cewa mun san ƙiyayya ce kawai ta sa suke waɗannan maganganun, tun da ɗabi'ar 'yan siyasa galibi in ba ra'ayinsu ka goyi baya ba to kai ɗan kwangila ne, kuɗi aka baka, wancan ɓangaren sayanka suka yi. In ka dawo kace kuma kana goyon bayan su, sun san fa ba sayo kan suka yi ba, kuma sai ai a lokacin kuma ka zama malamin ƙwarai. Shi yasa waɗanda muke tare da su mu ba su muke kallo ba, suna cewa a'a ai wa'annan, ai Sheikh Saifullah ya kai jarumi, ai namijin, ai malamin gaskiya ne, saboda ra'ayinsu ya zo daidai. Da saba musu ya zagin sa za su, wa'anda ya saba musu zagin sa suke yi. To gobe su wa'ancan da ya saba wa kuma idan ya zo ya haɗe da su, sai ka ji suna a ai wannan malamin ai mun gane, ai malamin kirki ne, ai daɗin ba a fahimce shi ba ne, ai kaza kaza kaza. To kaga bai kamata muna haka ba. A habib habibaka wai haunan ma asa an yakuna aduwaka yawman ma wa abgidaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Hadisi ne yana cikin Sahihul Jami, Shak Albani ya inganta shi. Duk wanda zaka so ka so tsaka-tsaki, kar ka wuce iyaka da yawa. Shi yasa ma Ahlus sunna bainal ifrad wat tafrid. Saboda haka duk wanda zaka so ka so shi tsaka-tsaki, kar ka wuce iyaka da yawa. Akwai yiwuwar wata ran a ganku da rana kai da shi, a ganku a rana da shi. Duk wanda zaka ƙi ka ƙi shi sama sama, akwai yiwuwar wata ran ku dawo masoya. To ka yi a hankali. Akwai kalmomin da in ka faɗe su ka wuce iyaka, za a zo mawƙif ɗin da ya kamata ka yi yabo kuma amma ba za ka iya ba. Akwai kalmomin da za ka faɗe su na yabo na wuce iyaka, za a zo inda ya kamata ka yi zargi kuma baka isa kai ba. To shi yasa ake son mutum ya bi a hankali. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Na tsawaita muku, na san na wuce lokacin da ya kamata a ce an dakata, a lokaci ya ja. Ina fata za ku min afuwa. Abinda na faɗi daidai Allah ya ba mu lada, abinda na kuskure Allah ya yafe mana. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a wannan majalisi. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi a cikin mizanin kyawawan ayyukanmu gaba ɗaya. Malam, Allah ya ƙara ƙoƙari, Allah ya ƙara jajircewa, Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Zan mayar wa malam abin magana don ya faɗi kalmomi na rufewa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Jazakumullahu khairal jaza. Ai kun gane kowaye kenan a zamansa da bayaninsa, ba sai an ce wani ba, amma sunansa Imamu Abdallah, babban limami ne a jihar Yobe a garin Fatasko. Babban masallacin Ahlus Sunna shi zaka tarar a ciki, da shi da markaz ɗinsa nan yake da'awa. Idan kuka duba, dan Allah akwai bambancin bayani na da bayaninsa a harkar misali mu ɗauko matsayin tsaro da matsala da bambancin magana da tawa da tasa. Duk zama mai muke cewa zaman lafiya muke nema ko ba shi ba? Ba ma taɓo Zamfara da Katsina da ina ne, domin mu ce da Kano ce ta samu matsala ba za mu iya zama ba, ko ba haka ba ne ba? To gashi yanzu kaga da ba gaskiya muke kai ba, Da Allah ba zai haɗa bakinmu a waje ɗaya ba. Haka ne? Abu na gaba, ku duba ku ga misali na biyu da ibuga. Idan baka ra'ayin mutum, zaka ji ana ta zagin shi. Kamar ka shiga fejin, zaka ga idan muna addu'a a nan, dan Allah ba Abba nake fara yi addu'a a nan ba? Wa nake fara ambatuwa akan Allah isa i zama rahama? Amma za ka ga idan ka je fejin, za ka ga wasu sun ɗauka sun sa ɓangaren Kawuna sun yanka, sai ka ji 'yan Kwankwasiya zagi na suke rututu rututu. Amma yau wa nake taiwa addu'a? Kafin lokacin wa nake wa addu'a? Duk tafsirin wajen nan sai an yi zagi, kuma in ka bi fejin sai ka bi sama da mutum 1000 suna zage-zage, wai ni maƙiyin Abba ne. Ba cewa nake Allah ya ba Abba Kano ba? Nan ba masoya Abba, masoyansa ba sa jin daɗin ane mai addu'a. To shi wancan ba masoyansa, shi ma ba za su ji daɗi ban an mai addu'a. To ina ya kamata mu tsaya mu? To kuma mun tsallake. To me yasa kuke zamar da mu? A'a, ya kamata mu yi wa kanmu to adalci, mu yi wa kanmu adalci. Duk shugaba shugaba ne, duk shugaba namu ne. Nan ba cewa ne Allah ya sa da babbar kujera ta a tafiyar Abban ba? Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Sai ka ji an kira ni an tura wani an ce ni ne kujerar wani, ko na faɗi sunan kujerar da nake so. To Ubangiji Allah ya karɓa mana, Allah ya taya shi ruku, Allah kuma ya saka wa malam da alkhairi. Sai a yi haƙuri mun tsawaita ku, baƙunta ce, kuma amfanuwar da aka yi tafi wannan ɗin matsa lokacin da aka yi, la'alla zuwansa na farko na ƙarshe kenan. Wa alaikum salam. To Allah ya saka da alkhairi. Baba ya ce ba a matsanta ba. To Ubangiji Allah ka zaunar mana da Kano lafiya. Allah ka saka wa malam da alkhairi. Allah ga Kano nan, irin addu'ar mu kenan ko? Allah ga Kano nan, Kano taka ce, mutanen garin Kano naka ne. Mun canja addu'ar mu? Irin ta dai muke yi, kuma ita ɗin za mu gaya wa Allah. Allah, Kano taka ce, mutanen Kano naka ne, ka yi mana kyauta da Abba a matsayin gwamnan Kano. Ya Allah, ka yi riƙo da hannun Abba. Allah ka sa Abba i zama rahama a Kano. Allah ka taya shi riƙo, ka yi riƙo da hannunsa, ka nuna mai gaskiya, ka ba shi ikon binta. Allah ka azurta shi da mashawarta na ƙwarai. Allah, duk wanda zai zama sababin cutar da Kanawa, Allah ka zamar da shi daga tafiyar Abba. Allah ka haskawa Abba gaskiya, ka ba shi ikon binta. Shugaban majalisa na Kano, Falgore ko, shi ma matashi ne. Ubangiji Allah ya haɗa kansu da shi da Abba domin su gawo wa Kano ci gaba. Allah ka sa shugaban majalisa, sifika ake cewa ko, sifikan Kano, Allah ka haɗa kansu. Idan sun fahimci juna, ai za a samu mafita, ko ba haka ba ne? To Allah ka sa su fahimci juna. Allah ka haɗa kan sifika da gwamna waje ɗaya domin su zama 'yan uwan juna wajen kawo wa Kano ci gaba da harzika ci gaban Kano da kawo wa Kano mafita. Allah ka dafa mata, mu ma Allah ka dafa mana, ka yi mana, kai ne mai yi Allah, ba mai yi sai kai. Allah yi mana, Allah ba mu daga gare ka, Allah tausaya mana, Allah kawo zaman lafiya a Najeriya. Allah ka kawo Zamfara zaman lafiya, ka kawo Katsina zaman lafiya, ka kawo Bauchi zaman lafiya, ka kawo Sokoto zaman lafiya, ka kawo Kebbi zaman lafiya. Ya Allah, jihohin Najeriya, Allah ka kawo musu zaman lafiya. Allah ka tabbatar da zaman lafiya a Kano. Ka shiri matasanmu, Allah ka ganar da matasanmu, Allah ka ba matasanmu abin yi, Allah ka saita harasanmu, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa ƙarshen mu ta yi kyau. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmud Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Mun gode.